Yana ɗaya daga cikin wani abin da mutane ba su fahimta ba akan hisabin Allah. Shine idan Allah ya tashi maka hisabi, idan ya ga dama, idan rahamarsa yana so ta shafe ka, sai samu inda kake da kyau sai ce nan nake so a kamun. Idan kuma Allah ya so ya maka man nuqishal hisaba uzib, sai Allah ya samu inda kake da matsala sai ce a kawo wurin. Ai Ubangijinmu abun tsoro ne. Wallahi Ubangijinmu abun tsoro ne. Idan Allah ya tashi maka hisabi, ba zai maka ne yadda kai kake so ba, zai yi ne yadda shi ya ga dama. Shi yasa zaka ji mutane da yawa za su iya samun matsala a wurin Allah, wani kuma wanda baka tsammani zai samu baka tsammani zai tsira, sai ga kuma ya tsira. Saboda idan Allah ya ji tausayinsa shi sai samu ta inda bai da matsala. To kai baka san ta ina ne za a maka hisabi ba. Yanzu yaron da na taɓa baku labari a Makka, yaron da aka yi mafarki da shi. Ai wannan labarin na gaskiya ne. Malami ne ya mafarki ya ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da shi, ka je ka gaya wa wani cewa ina son sa. Shi kuma sai ya gani a mafarki, sai ya banza da sai ya bar maganar, sai sake yi, sai sake yi, sai gane cewa ru'ya ce. Yana iya fassara ta da kansa. Mutumin da ya kai inda zai iya fassara mafarki yana iya gane cewa wannan mafarkin na gaskiya ne. Sai gane cewa da gaske annabi ne yake gaya masa. Sai tashi ya shiga Makka yana ta yawo, sai ya ga har inda annabi ya kwatanta masa da sunan yaron, ya je har gidan. Sai je samu wani yaro yana ta bacci, ga gashi ga wane ne, ni ga ne ashe yaron yana shaye-shaye. Sai yaron ba kyan gani, ko sallah bai yi ba. Sai ce da shi, kai ne wane? Ya ce eh, ni ne wane. Sai ce to shi da ya mafarki ya zai, kai ne dan wane? Ya ce to shi dai bai ga alamun wannan mutanen annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. Amma tun da ya riga gani sai ya ce mishi to ni wallahi ka ji abin da na gani. Sai shuru ya ce Allah Ustaz, mu din ba bata kai ba. Ya ce da gaske wallahi ni abin da na gani kenan. Aiko da yake Allah ya nufi yaron nan da shiriwa, wannan maganar sai ta so sa masa rai. Sai ji kuma ƙaunar manzan Allah sai ta shiga masa rai. Sai ji kuma son Allah ya zo masa. Sai tashi ya je wanke bakinsa ya wanka. Kawai sai ya tafi masallaci. Ya shiga Masjidul Haram, shi bai taba zuwa ba. Ai a Makkan nan akwai wanda shekaransa 40 amma wala bai taba shiga masallacin Makkan ba. Akwai wanda shekaransa 50 bai taba zuwa ba. Akwai wanda shekaransa 60 baya sallah kwata-kwata, Larabawan nan. Don haka kawai sai ya je. Kafin a yi haka da ya zo sai ya ce mishi, da Allah mu dan zauna mana. Sai ce mishi, ni akwai wani aikin alheri da kake yi? Sai ce a'a, ni bana aikin alheri komi. Sai ce a'a, ka dai tuna dai. Sai ce mishi, ni abu ɗaya ne kawai na san ina yi. Akwai wata mata wadda mijinta ya mutu a nan ƙasa. Sai na ji tausayinta, mijinta ya mutu, ba ta da komi kuma tana da yara, ba mai ɗaukar nauyinta. To ni aikin da nake kullum in na ɗauko albashi na sai in bata in ce ta ci gaba da riƙe kanta da yaran. Ni kawai abin da na san ina yi kenan. Sai ce ok, to ka ji ashe inda abun yake kenan. Ashe Allah ya ji tausayinsa saboda shi kuma ya ji tausayin baiwarsa. Ashe inda abun ya fito kenan. Wannan sallar da da baya yi din, sai Allah ya fito masa ta inda zai je yayi har Allah ya karɓa. Kawai sai tashi ya je Almasjidul Haram. Bayan la'asar ya je ya fara ibada, ya yi ɗawafi, shi bai taɓa zuwa ba. Aka yi sallar magariba da shi, ya ƙi fita. Aka yi sallar isha da shi, ya ƙi fita, ya zauna yana ɗaukan Ƙur'ani yana ta kuka. Yana ta cewa ya Allah kaza kaza kaza. An jima ya tashi yana nafila, ya yi sujada sai ya mutu a wurin. Saboda yana zuwa wurin Allah, in Allah ya ga dama sai ce ina sallar isha tana nan ko ba ta nan? Ina sallar isha ka ta ƙarshe wadda a ranar ka mutu? Sai a kawo ta, sai Allah ce shikenan ta cika, sai Allah ce ka wuce. Shi Allah idan yana so ya maka rahama haka yake. Idan kuma ka gama cika da sallah, ka gama komi, idan Allah bai so ya maka rahama ba, kana zuwa sai Allah ce ina kuɗin mutane ka biya kawai. Kuma dama kana da matsala akan kuɗi, sai a ce kuɗi kawai. Kai kuma an san in dai kuɗi ne to zai wahala ka sha, shikenan. Ko mace ta gama cika komi sai a ce ya ke da kishiyarki? Shine tambayan. Ya kike ke da kishiyarki?
A'a, gaskiya nan ka akwai matsala. Shikenan, kin faɗi, kin faɗi. Shine man nuqishal hisab. Duk wanda Allah ya fara ce masa me yasa kai kaza, to wannan ya shiga uku. Amma waɗanda Allah yake so ya musu rahama, in ya zo kawai zai nuna musu ne ce kaga kai ne kai kaza, yana ce eh kai ne, kaga kai ne kai kaza, to wannan zai sha. Ba a tambaye ka ka amsa ba, kawai kai kai kaza, kai ne kai kaza, eh ni ne na yi, kai ni ne, shikenan. Wa akharuna tarafu bi dhunubihim, shine Allah yana ga maka kana amsawa. In kuka gama biyawa sai ce to da na rufa maka asiri, ba a sani ba, tsakanin ni da kai ne, to na yafe maka, nan ma na rufa maka asiri, mun sa labule, je ka wuce. Amma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka zo aka ce masa ku ɗauko takardansa, sai aka ɗauko, sai aka ce karanta nan, sai karanta, sai aka ce me yasa kai haka, kai yanzu ya kamata kai haka? Shine ma'anan ikra kitabaka, karanta da kanka, kafa bi nafsika yawma, kai hisabi wa kanka, yanzu wannan ya kamata ni ka mun haka, to ai ka shiga uku. Shi yasa addu'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hasibni hisaban yasira, Allah ka mun hisabi mai sauƙi. Kowa sai an masa hisabi, amma mai saukin shine in aka zo ba za a titsiye ka ba. Ko a nan duniya aka titsiye ka sai ka faɗi, balle a gaban Allah. Na fata ana fahimta. Don haka ita sallah babbar wato fa'ida da falalar da take cikinta shine zai sa sauran sai Allah ya ji tausayinka, saboda ba wani abin da yake nuna kai na Allah ne kamar ka rinka danna goshinka a ƙasa da gaske saboda shi. To sallah tana sa Allah ya manta sauran abubuwa duka na tsiyarka idan ka kula da ita sosai. Shi yasa in aka zo sai a ce da ita za a fara. Na fata an fahimta. Allah Ubangiji ya kyauta mana. Alaikum salam.
Malam, kaman maganar fatin da kai nan, kace mutum ya kamata ya je ya sami malami haka, kaman ya dinga karanta yana gwada masa kurakuran ciki. To malam, kamar yanzu mutum ya samu wani malami haka kaman wanda ya yarda da karatunsa, ko a sallah hakan yana bin sa, a wajen da iya gane kurakuran har ya koyan?
Sosai ma, ba na ce ko a wayar kama za ka iya ba. Ballantana malami. Sosai ma, hanyoyin da mutum zai koyi karatu yanzu ai suna da yawa. Ba dole sai ka koma makaranta ba. Za ku yi haƙuri haka ba. To bismillah.
Allah, ina da wata ɗabi'a, ban sani ba ko da gyara. Galibi na zo a makare, in ban san mutum ba sai in ji hankali na kasa kwance in bi shi sallah. Na biyu kuma, a environment da nake akasari akwai wani lokaci da abu biyu ya faru. Wani ya yi sallah, he looks haka responsible, da ya juyo sai ce in ƙara muku ne, ashe psychiatric patient ne.
Na gane. Eh to irin wannan idan kana wurin da dama kana kokonto, ka gane? To wannan za ka iya ka tsaya ka tantance. Ka gane? Za ka iya ka tantance. Na taɓa tafiya wata ƙasa daga cikin ƙasashen 'yan Shi'a, wanda na san da cewa 'yan Shi'a su ne majority. Don haka da na je wurin, wannan abin da nake applying ɗin nan bana yin shi a wurin, wai kawai kowa na gani in bi, a'a. Wannan sai na tantance, sai na tambaya. So da cikin 'yan Shi'a kala biyu ne, akwai wanda zan iya bin sa sallah, akwai wanda ba zan bi shi sallah ba. Wanda yake 'yan Shi'a kawai na yana bin layi ne kawai ɗan kabbara, ya iya sallah, ya iya karatun addini, amma shi an haife shi a ciki ne, shi ma bai san waɗannan abubuwan ba kuma bai yi imani da su ba, waɗannan doctrines ɗin na Shi'a. Haka kuma a cikin sufanci, duk wanda yake sufanci kuma ya yarda da irin waɗannan abubuwa na kafirci, wannan ba zan bi shi sallah ba. Amma wanda shi kawai sunansa don yana karanta Salatul Fati, yana wane ne, bai yarda da waɗannan abubuwan da su ne kafircin ba, wannan ni zan bi shi sallah. Na fata kana fahimta. To a cikin irin layin irin waɗannan, to za ka iya ka bincika ka ga waye wannan. Amma in ba haka ba, kawai umuman musulmi ne, ka je garin musulmi, kana nan ko kana Kano ko kana ina, ko ka je Nijar ko Ghana, duk musulmin da zai zo kawai ka bi sallah. Amma kai da kace kana aikin asibiti, kana layin mahaukata, to in ka ce nan sallah ka ai bata yi arha haka da zaka yarda. Kamar yadda nace, in ka je tasha ai sai ka binciki waye waye zai ja ka a mota. In ba haka ba kuma yanzu daga cikin abinan ɗinku na mahaukatan wani zai kunna mota ka yadda ka shiga. Na fata ana fahimta. Kuma mutane kamar yadda ka ce, ba ta hanyar suran jikinsu ne kawai ake iya gane, amma alama ce. Kamar yadda mutane suka saba yanzu, idan kuna tafiya a hanya sai aka tsaya za a yi sallah, za a ga waye mai jamfa, shi za a tura.
Amma wani mai jamfan fa, wallahi gara wani mai zanzaron. Haka ne ko? Yawwa. To kar ku bi ta irin wannan zahirin. Amma idan ka zo ka ga musulmi yana sallah, kawai ka bi shi, ka daina wannan kyankyamin. Idan a cikin sallar ka ji matsala, shikenan, kana iya ɗaukan mataki. Akwai wanda yana cikin sallah zan yanke sallar, ba zan ƙarasa ba ma. Akwai wanda zan iya barinsa in ban nutsu ba ne, ban daddara ba ne, sai in sake. Amma akwai wanda shi ina farawa ma zan yanke in bar shi ya ƙarasa kayansa. Ka fahimta ko? Allah ya kyauta. To za mu dakata a nan. Insha Allah za mu ɗan ba da hutu sai mun dawo a sabuwar shekara insha Allah. Ba mamaki sai 11 ga wata na Januwari kafin mu dawo insha Allah. Allah Ubangiji ya karɓa mana kuma ya sa mu dawo lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sannan ina sanar da za mu yi.